Tijjaniya sun yi ƙoƙari, domin ta dalilin su addini musulunci ya shiga cikin garuruwa da yawa na Najeriya. Domin kuli wannan ba a san shi ba sai ga 'yan Tijjaniya. Kuma yana da wahala ka ga ɗan Tijjaniya yana wasa da sallah, ko ka ga ɗan Tijjaniya bai ɗauka azumi in an ka gani, yana da wahala. Da wuya kuma ka ga matar ɗan Tijjaniya ana mata kiɗi tana rawa. Suna da wasu qualities, sannan suna da ladabi. Nasu ladabin ma ya fi na 'yan izala. Suna da ladabi ƙwarai da gaske, kuma mutane ne masu kunya, masu jin kunyan mutane. Da wuya ka ga mutum yana Tijjaniya ka gane cikin harkar shedanci hakan ga, yana da wahalar gaske. Kuma mutane ne masu yawan tsayawa su yi ta ambata Allah, su yi ta tasbihi, ga yawan karatun Qur'ani, sannan ba jahilai ba ne. Ina da wuya ka ga mutane 'yan Tijjaniya babu malami cikinsu yana koya musu karatu. Babu tambaɗaɗɗe kamar ɗan gargajiya. Shi dai bai yi izalar da ba, shi bai yi Tijjaniya ba, duk wanda ya samu yi ya kai. Bai da kibla. Yau in ka so ka ce mai annabi ƙarya na, kuma ka shiga gaba yana iya bin ka. Ya ka ya ta gida ya ta jini ne. A'a, a ce annabi ƙarya na. To ko yaya dai.